المؤمنون الأحزاب قالوا، ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله، قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
جزاكم الله خير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Lahadi, daren 6 ga watan Muharram, hijira 1448, wanda ya dace da daren 21 ga watan Jun, Haziran, miladiya 2026. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan gari na Fufule, garin da muke matuƙar ƙauna, garin da muke wa fatan alheri, muke roƙa masa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa albarka, ya ƙara wa al'ummarsa albarka, ya yi wa jagororinsa jagora. Kuma mai martaba sarki da ɗazu aka ba mu labarin baya jin daɗi sosai, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gaggauta masa samun sauƙi. Munasabar haɗuwa ita ce wa'azi na zone, kamar yadda aka ambata, Northern Zone, wanda dama ake gabatarwa lokaci-lokaci, a zaɓi wuri da ya dace cikin waɗannan ƙananan hukumomi shida. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Waɗannan wa'azuzzuka da muka saurara tun daga malami na farko har zuwa yanzu, Allah ya sa mu fa'idantu da waɗannan wa'azuzzuka, ya ba mu ikon aiki da duk abin da muka ji na gaskiya. Ɗan uwa musulmi, Imam Ahmad ibn Hanbal cikin Musnad ɗinsa da Imam Abu Dawud cikin sunan ɗinsa da wasu da dama daga cikin malamai masu ruwaito hadisai sun ruwaito wani hadisi wanda yake mai ratsa zuciya sosai daga sahabi Al-Irbad ibn Sariya As-Sulami. Wannan sahabi wanda yake yana daga cikin sahabbai ahlus suffa, waɗanda dama ba su da wani aiki, kusan tamkar sun ba da kawunansu domin karatun musulunci a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne wanda ya hidimta wa musulunci sosai, ya hidimta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma Allah ya masa tsawon kwana, don ya rasu shekarar hijira 75. Wannan sahabi ya ce, "Salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-subha zata yawmin. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallar asuba. Thumma aqbala alaina. Bayan an gama sallah, daga nan ya juyo ya fuskance mu. Fawa'adana maw'izatan balighatan zarafat minha al'uyun wa wajilat minha alqulub ka'annaha maw'izatu muwaddi'in. Faqulna ya Rasulallah. Wato wannan sahabi yana cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan gama sallar asuba, bayan ya fuskance mu, sai kuma ya mana wa'azi, wa'azi mai ratsa jiki. Zarafat minha al'uyun, idanuwa suka yi ta kwararar da hawaye saboda irin wa'azi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana. Sannan wa wajilat minha alqulub, kuma zukata suka raurawa, suka tsorata saboda irin wannan wa'azi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka ce, ya Rasulallah, ka annaha mau'izatu muwaddi. Ya manzon Allah, wannan wa'azi da ka mana wa'azi ne da muka jima ba mu ji irinsa ba. Wa'azi ne da muke ganinsa kamar wa'azi ne na musamman. Ka ce wannan wa'azi naka kamar ka yi kusan barin mu. Ka annahu mau'izatu muwaddi, kamar wa'azin mai ban kwana da mutane, kamar wa'azin mai wata tafiya, doguwar tafiya, kuma gashi zai bar masoyansa, saboda haka yake musu gargaɗi, yake shiryar da su, yake ga musu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi domin al'amura su kyautata. Fa'ausina, ya manzon Allah, ka mana wasiya, ga mana wasu kalmomi kuma na musamman bayan abin da ka faɗa. Ƙara mana wasu kalmomi kuma na musamman tamkar wata wasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, usikum bi taqwallahi azza wa jalla, sam'i wa ta'a. Wa in ta'ammara alaikum abdun fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu 'alayha bin nawajiz. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina muku wasiya da jin tsoron Allah, bi taqwallah. Taqwallah yana nufin wato sanya kariya tsakaninku da Ubangijinku, ma'ana sanya kariya tsakaninku da faɗawa cikin hushin Ubangijinku, sanya kariya tsakaninku da faɗawa cikin azabar Ubangijinku. Ma'anar taqwa, kariya. Idan ka ce wa wani ittaqillah, ma'ana wane sanya kariya tsakaninka da hushin Allah, sanya kariya tsakaninka da azabar Allah, sanya kariya tsakaninka da sabon Allah. Usikum bi taqwallahi azza wa jalla. Sannan was-sam'i wa ta'a. Ina muku wasiya da bin dokokin Allah sau da kafa. Dokokin nan da na karanta muku cikin wahayin Alƙur'ani da kuma wahayin sunna. Na kun san waɗannan dokoki, ku lazimce su. Sannan kuma ga wani ƙari mai cike da fa'ida domin rayuwar duniya ta yi kyau, shine wasam'i wa ta'a. Ku zamanto masu sauraron shugabanninku na mulki, ku zamanto masu biyayya ga shugabanninku na mulki. Wa in ta'ammara alaikum abdun, a wata ruwaya wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, ko da kuwa shugaban nan naku a matsayinku na Larabawa, wasanku Ƙuraishawa, wasanku ba Ƙuraishawa ba, ko da wannan shugaba naku za a ƙaddara wani baƙo ne, ba ma daga ƙasashen Larabawa yake ba, a'a, ya zo ne daga ƙetare, sai da ya ƙetaro Maliya, ya zo daga ƙasar Habasha. Abinda ake kira ƙasar Habasha a wancan lokaci, muna iya cewa Ethiopia yanzu ita ce tushe, Eritrea, Somalia, Sudan, Djibouti, duka waɗannan yankuna su ake kira Habasha, amma kuma headquarters su na Ethiopia yanzu. Ko da za a samu wani bawa ne, bawa wanda baya mallakan kansa, kuma shi bawan ɗin ya zamanto ta'ammara alaikum, ba ku ka naɗa shi saboda kuna so ba, ta'ammara, shi ya zo ya rinjaye ku da ƙarfi, ya naɗa kansa a kanku, amma kuma yanzu ƙarfinsa ya zarce naku, saboda haka sunansa shugaba ko mai mulki a kanku. Ko da haka ne ya faru, wannan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna musu ne muhimmancin ɗa'awa jagoran mulki domin al'amuran duniya su yi kyau, saboda jagoranci yana da muhimmanci. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da yanayi ne na tafiya temporary, duk abin da aka ce tafiya kaga ba wani abu ba ne na dindindin. Duk matafi ana tsammani in yayi tafiya zai dawo. Wani hali ne tsari'i wanda ba a ɗaukar lokaci da yawa. To ko da hali ne na tafiya, sannan kuma ko da ba ku da yawa, muƙaddara mutum biyu, muƙaddara mutum uku, to ku naɗa ɗayanku a wannan ɗan yanayi ƙarami na temporary, ko ba ku da yawa, yanayin da za ku kasance ba zai ɗauki lokaci da yawa ba, amma domin kare maslahar ku, to ku samar da shugaba ɗaya daga cikin ku, ku ce to wane kai ne shugaba, kuma jagoranci ne zai yi da yardan ku, jagoranci dai da aka sani na ma'ana mai ƙarfi. Ba za ku sauka ba domin ku huta a wuri sai da tare da izininsa, sai ba shi shawara. Ɗayan ku ba zai je wani wuri ba ba tare da ya gaya masa ba, domin wannan shi zai tsare muku maslahar. Wannan yanayi kenan na tafiya, kuma a yanayi na mutanen ba yawa ne da su ba, wataƙila ba su wuce uku ba. Shari'a ta wajabta mana wannan da nassin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka jagoranci yana da muhimmanci, domin da jagoranci ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya kamata. Da jagoranci ne za a tsare wa kowa haƙoƙinsa gwargwadon yadda ya kamata. Idan babu jagoranci, to duk al'amura sai su lalace. Idan kowa ya ga ya zamanto abin da yake ya ga dama ne kawai zai yi, kaga rayuwa ta koma tamkar rayuwar dabbobi kenan na daji a daji. To shi yasa Musulunci A wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe ƙarshe, kamar da dama hadisin ya ce, ka annaha mau'izatu muwaddi'in. Na'am, ta ban kwana ɗin ne, don Annabi bai musa ba, bai ce a'a ba ban kwana nake yi ba, bai musa ba. Sannan da aka ce fa ausina, nan ma bai ce ai ba sai na muku wasiya ba, muna nan ai tukunna. Sai ta musu wasiya. Saboda haka as-sam'u wa ta'a a cikin iyakokin shari'a na jagoranci ga masu mulki yana da muhimmanci. Idan akwai abin da tsari ya bayar na ya halatta da abin da za a yi, to sai a tsaya kan wannan tsarin, kada a ƙetare iyaka ta yadda za a zubar da mutuncin jagoranci. Wannan yana da kyau mu san wannan. Ba wai al'ummar musulmi kawai ba, duk wata al'umma da take da wayewa, ta san ciwon kanta, dole ta girmama jagorancinta, dole ta ƙarfafa jagorancin, domin da jagoranci ne za a tsare maslaha. Saboda haka wannan yana da kyau a lura da wannan. Mu misali a nan Najeriya, mu ƴan Najeriya ne. Saboda haka maslahar mu ce ya zamanto mun ƙarfafa hukumomi, mu ƙarfafa gwamnati, inda za mu mata nasiha, mu mata nasiha. Kuma idan aka ce ka wa mutum nasiha ko ka gaya masa gaskiya, wannan baya nuna cewa ka masa jafa'i ko ka masa yarfe. A'a. Asali idan za a je a hankalinsa, a je a same shi, a keɓantu da shi inda hali. In ma kuma babu hali, duk inda za a yi maganar ya zamanto an yi magana ta hankali wacce take cikin iyakokin shari'a, take cikin iyakokin ƙa'idoji da aka sanya, ta yadda mutane ba za ku zamanto mahaukata ba a wurin masu hankalin ko kanku, ko ku zamanto mahaukata a wurin 'yan kallo waɗanda suke ma ba 'yan ƙasan. Dole ne a fahimci wannan. Iyyakum bis-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi fa innahu man ya'ish minkum. Ina tabbatar muku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wani wanda ya tsawon kwana daga cikinku, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani da yawa. Ni dai na zo muku da wahayin Alkur'ani, gashi kuna gani, kun haddace, kun riƙe, yana nan tare da ku. Na zo muku da wahayin sunna, na gaya muku komai. Amma kuma za ku ga wasu suna bijirewa, wasu suna kama gabansu. Fa sayara ikhtilafan kathira. Amma duk lokacin da haka ya faru, mai son kansa da alheri, mai son ya gamu da Ubangijinsa lami lafiya, ya wuce gidan aljanna, me ya kamata ya yi? Sai ya riƙe wahayi. Shi yasa Annabi ya ce, fa alaikum bi sunnati. Ina jan hankulanku, ina kwaɗaitar da ku, ina wajabta muku riƙo da sunnata, hanyata. Sunnar Annabi a nan tana nufin duk shiryar da ya zo da ita cikin Alƙur'ani da cikin hadisi. Wannan shine, ita ce ma'anar sunnarsa, hanyarsa. Hanyarsa a nan ta faɗaɗa, ba a ma'anar tsukewa ba da za a ce wahayin hadisi gashi nan, wahayin sunna gashi nan. A'a, alaikum bi sunnati na nufin ina horonku da riƙo da dukkan shiriya da na zo da ita. Wa sunnatil khulafa'ir rashidin, kuma da sunnar magadana khalifofina. Domin kalifofina za a ƙaddara suna riƙo da sunnata, za su ƙara tuna muku da sunnonina. Wannan baya nufin cewa kalifofin suna da wata hanya da za ta saɓa wa hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya wannan fahimta, ya cutar da kansa. An ambace su ne a nan domin su suke jagorantar mutane, su suke wakiltan Annabi. Saboda haka su kam dama min babi aula ya zamanto suna tare da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane su ƙara ƙarfafuwa da su a matsayinsu na waɗanda suke su ne magadan jagorancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na tafiyar da al'amuran mutane. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Sai Annabi ya ce, addu alaiha bin nawajiz. Ku yi riko da wannan sunna, da wannan shari'a tawa, da wannan hanya tawa. Ku damƙi wannan shari'a tawa, addu alaiha bin nawajiz. Ku riƙe wannan sunna da ƙarfi da turaman haƙoranku. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ina muku gargaɗi, kada ku kuskura ku kusanci al'amura ƙagaggu da aka cusa cikin addini, wanda in baka lura ba ka yi tsammani kamar wani abun kirki ne, alhali kuma suna rusa asalin addini. Wannan shi ake kira bid'a. Idan kuna son ku samu sanin haka cikin sauƙi, ku dubi salatin Annabi. Allah Maɗaukakin Sarki cikin Suratul Ahzab ya ba mu labari, ya ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu."
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a nan shi ne, ya ku waɗanda kuka yi imani, lalle Allah da mala'ikunsa yusalluna, suna salati, alan nabi, akan Annabi. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku masa salati, wa sallimu, ku masa sallama, tasliman, yin sallama. Abinda Allah ya ce kenan. Sahabbai daga cikinsu akwai manyan, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Ali, akwai al'asharatul mubashsharuna bil janna, akwai ahlu Badrin, akwai ahlu bai'atir Ridwan, akwai ahlu Uhudin. Mahaddata Alqur'ani ga sunan birjik. Sahabbai, Ahlul Baiti da wasu Ahlul Baiti, Qurayshawa, Larabawa. Da wannan aya ta sauko, ba su fahimce ta yadda ya kamata ba. Domin abin da ayar ta ce shine ba da labari da kuma umarni. Allah ya ba da labarin cewa yana wa Annabi salati, ya ba da labarin cewa mala'iku suna wa Annabi salati, sai kuma umarnin cewa sauran musulmi su yi wa Annabi salati, sannan su yi masa sallama ma sallama. Farko dai, menene salati? Domin salati yana da ma'anuka da yawa a Larabci. Shi yasa suka sake dawowa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tambaye shi menene salati. Sannan suka ce, mun san yadda muke maka sallama, in mun zo za mu ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Kai ma ka amsa mana wannan, mun san dai dama muna yi wannan kan mun sani. In ba wani gyara aka samu ba, mun san wannan. To amma salatin nan ya za mu yi shi? Domin daga cikin ma'anunnukan salati fitattu shine addu'a. Addu'a.
In kuma ka ɗauke shi a wannan ma'ana, ta yi abin ya zamanto bambara kwai, domin Allah ya ce, in za ka fassara shi da addu'a kenan, lalle Allah na yi wa manzonsa addu'a. To, ma'ana addu'a fa yana roƙa masa, to Allah kuma wa zai roƙa? Idan aka ce mala'iku suna roƙa wa annabi, ba laifi, hankali zai ɗauka. Domin mala'iku bayi ne na Allah, za su roƙa wa annabi wurin Ubangiji Allah. Saboda haka ana bukatan bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya musu, ya fassara musu ma'anar salatin Allah. Salatin Allah shine Allah maɗaukakin sarki yana yabon annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gaban mala'iku. Yana cewa Muhammad bawan kirki ne, Muhammad mai kima ne, Muhammad badaɗina ne, Muhammad ina son sa. Shine ma'anar salatin Allah. Duk duniyan nan ba wanda ya isa baka wannan fassara sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi. Amma don tsantsar jin larabcinka ba za ka iya kawo wannan fassara ba. Da wani abu ne na gaibi. Mala'iku suna wa annabi salati, suna cewa Allah ka yi wa annabi salati. Yabon nan da kake masa, ka ƙara yin masa yabon. Ka ci gaba da sonsa. Ka ci gaba da mai da shi khalilinka. Shi ne ma'anar salati. Kuma salatin da za ku mini shine kuma ku riƙa cewa, ya Allah, ka ci gaba da son bawanka nan Muhammad. Ka ci gaba da yabonsa. Ka ci gaba da mai da shi badaɗinka ba iyaka. Mu ma abin da muke cewa kenan, shine ma'anar salatin. Wato za mu koma ne mu yi cewa Allah, yabon da kake wa manzonka, soyayya da kake wa manzonka a gaban mala'iku ɗin nan, da girmama shi da kake yi, a ci gaba da yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda za mu kira, yadda za mu yi wa annabi wannan addu'ar a cikin sigogin as-salatul ibrahimiyya. Amma a kwana a tashi, an samu wasu da taimakon shaiɗan suka yi ta ƙoƙarin har suka ture wannan salati da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai, wanda suka fi kowa ƙwarewa a cikin al'ummar musulmi, suka fi kowa jin larabci, Larabawa ne tsantsa. Suka kawo wasu salatai irin su salatul fatihi da sauran wasu abubuwa, suka sanya musu sunaye daban-daban, suka ba su wasu darajoji daban-daban wanda ba wahayi aka musu ba, illa dai iyaka shushe aka samu daga wurin shaiɗan. A kwana a tashi har aka maida abin, aka kambama abin, har ake ɗaukansa da daraja. Wannan shi ake kira bidi'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da nisanta. Iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, mutanen wannan gari na Kukule, al'ummar musulmi, muna kiran ku, muna ƙara jan hankulanmu da mu kanmu, mu yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya shafi aƙidarmu, da abin da ya shafi ibadarmu, da abin da ya shafi mu'amalarmu. Aƙida shine abin da za mu ƙudurta na imani. Mu yi imani kamar yadda Allah ya umurce mu cikin Alƙur'ani da sunna. Mu yi imani da Allah, mu yi imani da mala'iku, mu yi imani da littattafai, mu yi imani da ranar lahira, mu yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau duka. Mu yadda da sunayen Allah, mu yadda da ayyukan Allah da yake bantu da su. Duk da al'amura da suka shafi imani, mu gina imaninmu akan sunnar manzon Allah. In an dawo kan ibada, daga sallah har zuwa ƙasa, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, komi mu yi shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi cikin Alƙur'ani da kuma sunnarsa. A mu'amala, auratayyarmu, Kasuwancinmu, gudanar da mulkinmu, jagorancinmu, komi namu, iya ƙarfinmu mu yi kamar yadda shari'a ta ce mu yi, mu yi iya ƙarfinmu. Sai inda ƙarfinmu ya tsaya, inda ƙarfinmu ya tsaya, Allah ya ce, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." To muna fata Allah ya taimake mu. Wannan shine gajeren saƙo da muka ɗan bayar a nan, kuma tunatarwa ce gare mu, mu kanmu da kuma sauran ‘yan uwanmu. Kuma wannan addini namu, muna fata waɗanda ba sa cikinsa su yi tunani, su fahimci cewa addinin Musulunci shine nasu, domin shine ya zo da imani da girmama dukkan annabawa. Ba mu da wasu annabawa da muke zagi, muke tuhumar cewa annabawan ƙarya ne, kamar da ake samu cikin addinin Nasara ko addinin Yahudu ko wasu addinan. Allah ya taimake mu. Kamar yadda muka fara wannan abu lafiya har muka zo ƙarshensa, to Allah ya sa kuma kowa da kowa ya koma gidansa lafiya. Jagororin wannan zone ɗin, tun daga shi Ustaz Babaji Abubakar da sauran membobi, muna musu fatan alheri, muna musu addu'ar alheri. Haka nan shugabannin ƙananan ko shugabannin ƙaramar hukumar Yoro, su ma Allah ya saka musu da alheri. Mutanen wannan gari na Pupule da suka taimaka kuma ba su gushe ba suna ɗaukan ɗawainiyan baƙi, Allah ya saka musu da alheri. Kowa da kowa Allah ya ba shi ladan wannan aiki na da'awa da aka zo aka yi, Allah ya taimake mu. Maganar mai tambayan masu gado, abin da ya faru ba daidai ba ne. Muna jan hankulan duk mutane da suke da haƙƙi a lokacin da mamaci ya mutu, suke da haƙƙin su jagoranci a raba wa magada dukiyar da ya bari, to su gaggauta iya ƙarfinsu domin su raba wannan dukiya. Irin abin da wasu suke su ce, "A to a gida kaza za mu bashi saboda tarihi ko," sai in duka magada sun amince da haka. A gaggauta rabon gado, wannan shine addini. Ga waɗanda suke da ikon jagoranci cikin harkar rabon gado, kada su hana sauran mabukata a bawa kowa rabonsa saboda wasu hujjoji, ko dai saboda su cutar da su, ko kuma saboda wani abu da suke gani su kamar tsare wani tarihi ne da kuma wato tsare darajar su a fahimtansu ga mamacinsu. A'a, mamaci yana mutuwa shikenan, wannan dukiya automatically yanzu ta fita hannunsa, ta koma hannun abin da ake kira magada. Saboda haka a yi ƙoƙari a riba wa magada. Idan waɗanda ya kamata su yi sun kasa yi, to kuma sai a je wurin abin da ake kira uban kowa, su ne hukuma, a je wurin alkali. Zuwa wurin alkali domin a raba gado daidai ne, domin tabbatar da maslaha ne. Kada wani ya tuhumi abin kuma a ɗauka cewa, "A to wani yana ƙoƙari ya kunyatar da family ko wani abu." A'a, ba haka ba ne. Idan an samu kasawa irin wannan, to kuma sai a tinkari hukuma. Je wurin alkali ko a gidansa a gaya masa ga yadda abubuwa suke. Su kuma alkalai su ji tsoron Allah, kada wasu su zare musu ido, ko wasu su da suke son su cutar da sauran magada su ba su wani hanci, daga nan su ma su lalatar da harkar rabon gadon. A zanna dai haka dukiya ko dai wasu ne kawai za su fa'idantu da ita, sauran masu haƙƙi kuma ya zamanto sun rasa. Wannan ana kiransa jawo wa kai musiba da kuma jawo wa ƙasa musiba lokacin da ake wato tauye haƙƙoƙin masu haƙƙi. Allah ya sauƙaƙe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Afuwan, akwai tambaya na biyu na ƙarshe. Mai tambaya na cewa shi ne ya yi zina da mace, sannan kuma ya zo ya aure ta, ma'ana ya biya sadaki, aka zo aka ainihin wato yi aure. Menene hukuncin ainihin wato wannan auren bayan zinar da suka yi? Idan auren bai inganta ba, sadakin da ya biya, menene matsayin sadakin?
A to ai shi ita zina ɓangarenta daban ne, ɓangare ne na saɓo da rashin ya kamata da sauransu. Shi ko aure ɓangare ne wanda yake na alheri. Zahirin tambayar kawai, a zahirin tambayar ta yi watakila akwai bayanin da ya kamata me.
Wai a halin ɗaura auren tana da ciki.
Yawwa, to dama na ji watakila wannan ne. Farko dai zina haramun ne, dole mutane su shiga taitayin su, maza da mata. Zina na kawo musibu da yawa ga masu yi da ma kuma harkar rayuwa ɗin gaba ɗaya, domin duk abin da yake aiki ne na hushi da ake kawo hushin Allah, to musiba ce cikin al'umma. Saboda haka masu zina su tuba. In wani ya yi zina da mace, su yi nadama, su tuba, sa'an nan kuma daga ba suka ga cewa ya kamata su yi aure, shikenan sai su yi aure. Yana da kyau da istibra'i domin a fita daga cikin kila abin nan sabanin malamai. Da za a kaddara ma ba ta yi istibra'in ba, duka dai wasu malamai suna ga cewa babu wani damuwa, kamar masabar Hanafiya da Shafi'iyya. To mu dawo kan asalin wannan tambaya. Mutum ne ya zina da mace, kuma ya zamanto tana da ciki bata haihu ba, kuma ai kun san idda baya karewa sai an haihu, sannan kuma sai aka ɗaura musu aure tare da wannan ciki. Kenan ana iya cewa an ɗaura musu aure a lokacin da yake tana cikin idda, ɗaura aure kuma a lokacin idda auren babu shi. Ina jin ta nan sarƙaƙƙiyan ke zuwa. To abin da ya kamata a fahimta shine ba mu da wani nassi daga Alƙur'ani ko daga hadisi kan wannan matsala haka. A lokacin da ba a samu nassi ba daga Alƙur'ani da hadisi, dole mujtahidai za su yi ijtihadi. Wannan kuma shine abin da ya faru. A bisa ijtihadin Malikiya da Hanabila, inda za a ɗaura wannan aure, auren bai yiwu ba, domin an ɗaura shi ne a cikin idda. Malikiya sun ƙara tsanantawa ma, idan an ɗaura auren har ya sadu da ita cikin auren, za a riba su kuma ba zai aure ta ma har abada ba. Wannan domin a ƙara masa horo na musamman. Hanafiya da Shafi'iya suka ce a kai ai cikin shege bai da kima, zina ba ta da kima. Abinda zina ta haifar na ciki, wanda kuma ake ganin asalinsa sai an haifi ciki yadda ke karewa, shi ma bai da kima da zai dakatar da halal. Saboda haka a masabar Hanafiya da masabar Shafi'iyya, da wani zai yi zina da wata mace sannan ta yi ciki, kafin ta haihu a ɗaura musu aure, shikenan babu wani damuwa, zai ci gaba da saduwa da ita. Laifin zinansu dai su su tuba, ita kuma tana matsayin matarsa har abada, matuƙar dai wannan aure bai ce ya sake ta ba. Duk 'ya'yan da za su haifu sunansu 'ya'yan halal, sai dai wannan cikin ne shi ake kira ɗan da aka samu ba ta hanyar shari'a ba. Wannan iya zamanto shi ya mata ciki kenan. Idan kuma wani ne ya yi zina da ita ya mata cikin, ko kuma ya zina da ita amma ba ta yi istibra'i ba, a wurin Hanafiya da wurin Shafi'iyya wannan ba zai hana a yi aure ba, sun ittifaki a nan. Amma Hanafiya suna ganin cewa za a iya halal ne su yi aure, amma kar ya sadu da ita tukunna, domin kar a gwamutsa maniyinsa da maniyin wani, sai lokacin da ta sauka ya zamanto babu maniyir, babu nufin, babu tsammanin cewa akwai cikin wani tare da ita, sai a ci gaba da saduwa, amma wancan ɗaurin aure ya yi. Shafiya suka ce la, yana iya ɗaura mata aure akan cikin shege na wani kuma ya ci gaba da saduwa da ita, sannan kuma auren ya yi. Lokacin da ta haihu ɗan sunansa na wani can wanda suka yi wanda aka same shi ba da aure na shari'a ba, amma ita dai tana matsayin matarsa. Ina ƙara nanata muku cewa matsala ce da babu nassi a kanta daga Alƙur'ani ko daga sunna, Shi yasa mujtahidai suka yi khilafi cikin bayyanar da hukunci. An fahimta? Na sani wannan fatawatawa ga waɗanda suka tashi cikin masabar Malikiya, suka karanta littafin Malikiya kawai za su ga abin bambara kwai. Amma su sani littafin Malikiya littafai ne na fiqhu, ba wai Alqur'ani ba ne ko kuma sunna ne, a'a, ijtihadin mujtahidai ne. Allah ya saka musu da alheri, kuma sauran mujtahidin su ma malamai ne.